Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ma'aurata Ramadan. Shirin da yake kallo tare da ɗauko waɗansu batutuwa da za su shafi ko suka shafi ma'auratan. Wanda muke tattaunawa da Malama Fatima Nabulusi Baƙo MFR, wato Malama ta Sallah, take kuma bayar da shawarwari akan me ya kamata ma'aurata su kasance, musamman a ɓangare daban-daban da ma'auratan suke buƙatar ko dai wayar da kai ko kuma tunatarwa akan irin wannan. Kamar yadda shirin ya fara a makon da ya gabata, mun haska mun ga malama ta yi bayani akan lokuta da ya kamata a ce ma'aurata sun yi mu'amalar su a yayin, wato a cikin watan azumin Ramadan. To a wannan rana kuma shirin zai kalli mai gida ko uwar gida, wane lokaci ya kamata a ce ta tsara, me ya kamata a ce ta girka, wane lokaci ya kamata a ce ta shirya za a yi buɗe baki da kuma sahur. Sannan kuma wane lokaci ya kamata a baiwa mai gida, kada wata ta ce ƙila ko duk saboda aiki ba da lokacin da za a bawa mai gida, ko kuma shi saboda wani dalili ƙila ya ce ba shi da lokacin da zai ba uwar gida. Malama za ta fara sallama a gare ku sannan mu shiga cikin shirin kayan da na'in. Malama, ga ki ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malama, mu fara da ɓangaren mata, tunda mun yi magana kin ba da shawara mai gida ya kawo abinci ya ajiye, ƙaddara ya ajiye. Mace wane lokaci ya kamata a ce ta kammala aikin gida, ta shirya kayan abinci ƙila na shan ruwa kafin mu kai ga sahur? Ƙila waɗansu mazan za su iya cewa ai ba a gama da wuri, shi yasa ƙila ba sa zuwa su sha ruwa a gida da sauransu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne,
To ya ya kamata a ce mace ta ci? Ƙila ma akwai shawarwari ko na irin abincin da ya kamata a ce ta suna ci a lokacin azumi.
gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa masu bibiyar mu a wani gidan talabijin namu mai farin jini, wato Matashiya, ina muku fatan alkhairi da shiga da wannan cikin Ramadana da muka shiga muke ciki, da ya ake juriya da ya ake tafi da shi. Alhamdulillah, godiyar Allah ta tabbata gare dukkanin wato bayinsa na gari.
Mm.
Wannan abin da muke wato magana kan abu yadda za a tsara tafiya da cikin abin da ake so a cikin wannan Ramadan, zaga shi mun tattaka mun tafi ciki.
Mm.
Lokaci na tafiya kamar ake cewa za a fara Ramadan daga shi an wannan ɗinsu.
Mm.
To abin duba a nan shine, ya ƴata mai albarka, ya ƙanwata, ya ƴar uwata, ya ƙawata, duk gaba ɗayan mu dai gasa dukkanin mu dan muna dukkanin mu masu mai gida ne, ba za a ce babu ba, a'a.
Mm.
To shikenan, wani tanadi aka yi wa mai gida ƴaƴanmu, wani tanadi ƴar uwata da ni kuka yi mai maka yi? Azumi yana da buƙatocin abubuwa wanda ya kamata a yi wato da su buɗe baki da su.
Na'am.
Ba komai ake ɗauka a yi buɗe baki da shi ba.
Mm.
Akwai na talaka, akwai na mai wadata.
Mm.
Amma duk da talaka da wadata, abin da suka fi fara so abu mai ɗan sanyi sanyi, mai ɗan ruwa ruwa.
Na'am.
Da mu da shi za mu magana.
Mm.
Wasu na ce a fara shan ruwa mai zafi, amma mu kun san kullum yan kan sunna ne. Yawwa, muna kan sunna daram da ƙam.
Na'am.
Annabi shi ya fara nuna ce mana yayi ruwa ko tamru ko wani dai abu ne wanda ba a tsara shi da wuta ba, annabi ya ce. Ba kuma za mu faɗin annabi ba.
Na'am.
Sai a fara cin abin da wuta ba ta taɓa shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Kun ga batun shan ruwan zafi bai taso ba kenan. Wani tsarin likitocin zamanin mu ne masu hawawa, yau a sha ɗan wannan, gobe a ci an wannan, jiya wani ma ce ma ka dinga cin barkono zai maganin ulsa.
Lallai kam.
To kun ga duk dai wannan lamari ne da dai lalibi ake ta yi dai. Mu kuma abu da muka gani sai lasul khabar kal mu'ayyana.
Eh.
Labari bai zama kamar abu da i gani ƙarara ba. Abin da aka gani annabi ya nuna mana shi faɗa.
Mm.
Da haka ina so ki tabbata cewa idan aka ce za a yi shirin kayan shan ruwa, to wallahi ma iyayenmu ina jin tun gari da iwaye ake fara tanadi.
Ƙwarai. Mm. Mm.
In hatsi ne an jiƙa, an na wankewa, an cire, an yi wannan, in salak ne an gyara, an sa shi a wuri mai sanyi, in tsamiya za a jiƙa ko a dafa da zoɓo an dafa an ajiye, ba irin na yanzu ba kwama cala.
Na'am. Mm.
Gaba ɗaya wai sai a ce wai a yamma wajen 4 za a ɗora zoɓon da za a sha wannan da shi. Ɗan ƙanana zai cinye cikin tattalin wannan zamani. Sai a je a za banka masa wuta, a zo bai gama dahuwa ba, a ta tsame, an ja kwaɓa shi a shara, wanda wannan ina ma sai a yi zobi da shi amma Abubakar.
Na'am.
Sai a yi sobi da shi, wanda ko tafaso a ɗaya.
Mm.
Kun san shi zoɓo yana hawa uku.
Mm.
Tafasa farko akwai abin da ke bayarwa, ta biyu akwai, na ƙarshe ma akwai abin da ke bayarwa. Yana da magunguna da wasu abubuwa da yawa, yana ƙara jini, iya ƙara lafiya, iya ƙara ruwan jiki, iya ƙara buɗe ciki, na gyara ciki.
Na'am.
Duk a jikinsa shi shi kaɗai.
Mm.
Saboda haka masu tafasa farko, a'a, ba su ɗauki abin da ake so ba gaskiya. Sun dai ɗauki dai abin da suka ɗauka su yi, ba su ɗebi wayannan darajojin guda uku da ake nema ba.
Mm.
Don haka idan kika yi abinki da safe, idan shi ne kika ɗan ɗauro abinki madaidaici, kika tafasa, kika ɗan jiƙa ƴar tsamiyar ki, ita tsamiya ba dafa ta ake ba, jiƙa ta aka fi so a yi ta jiƙu.
Na'am.
Sai a murje ta, a murje ta, a bar kuma kwanciya. To wannan zoɓon da aka je aka dafa shi, ko a dafa shi ake so yafi. Idan aka dafa shi sai a zo a tace, sai a ajiye ruwan nasa shi.
Mm.
In dafa ta yi mai yawa, shi ce za ki iya ajiye shi kamar a can baya, ce za a iya ajiye shi ba a sa shi a cikin tukunya mai sanyi ko a wannan da mai wannan kiwa. In mara kiwa ce, ta dafa abin ta rana ɗaya, ɗan auna kaɗan, ta dafa shi, ta wani ɗinsa, ta yi wanki, ta kuma wanke shi, ta fita da shi, ya fita sosai, ya dahu ya fita, ta wanke ta ajiye.
Na'am.
To wannan ta ajiye wannan ruwan ya huce an manta. Da haka kankara kaɗan zai mata. Mai dafawa da yamman nan sai kankara uku ta narke bai ba. Mai dafawa da safe sai kankara ɗaya ta mata, ba samu tattalin arziki ba.
Sosai.
Kun gani, ba sai ce masu wannan ba albazaranci.
Mm.
Saboda haka sai a ware shi, ajiye shi. In na haɗa shi ake tsami a ɗan lemon tsami, alhamdulillah.
Mm.
In kina sa ɗan kunun zamanin da kuke sa shi kenan, a sai iri iri, ba sai musu talla ba. Wanda ake za shi aka sai aka saka shi kenan, sai a saka zoɓo tsamiya ne faɗa ne wani ta kowa ce, ba za a ce kamfanin wani ne na faɗa ba.
Mm. Mm.
Eh, a ce ne ba talla ba kamfanin wani na faɗa ba.
Lallai kam.
Saboda haka sai a ɗauki wanda kuka saba ku saka abin ku so ke ku aka faɗa muku fa ni'ima. Kuma ba yawan sukari ake buƙata ba.
Na'am.
Wasu ce sun zuba sukari da a'a, shi kansa sukarin ana yi masa wani abu da ake so ya fi da wannan. Ana dafa shi a bar shi, a dafa shi da lemon tsami.
Mm.
La ilaha illallah, wannan daɗin ba sai an gaya maka ba, a maka. A dafa shi lemon tsamin ake sukarin da ɓawonsa, lemon tsami a yayyanka shi yadda a dafa ruwan, a zuba ruwan sukarin, a dafa shi, sai a tace shi.
Mm.
To da an ɗauka a lema ka zuba shi, wani ƙanshi na tashi, ko wani ana ɗin nan aka zuba, ko ɗan lemon green ɗin da ake da green ɗin nan, wannan ɗan ciyawan doguwa ko riya aka ɗan zuba aka ajiye su, ana ɗan zuba ana zuba, wallahi aka samu ɗanyen citta jinja da kuka sani, eh, zazzif ɗin nan aka ɗauke ta, aka haɗa da aka haɗa, aka yi musu dahuwan nan, aka saka ana zuba su suka yi abu lafiyar Allah, jini yayi kyau, azumi ya fi jikinka ko bai.
Mm. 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 Na'am. Mm.
To an fi son wannan na farko ɗin aka same su. In an ajiye shi a gefe, in ɗaya ɗan kurɓi ruwan ne ko ɗan dabino ya ci, to ya ɗauka sha wannan, yana kurɓa ya nemi ki addu'a, ya ki ana miki tagwayen addu'a zai ga ta umma ga taki, ga ta umma ga ta abba ga taki, haka ake.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda ya samu nutsuwa kuma kuɗi ƙanƙani, ba kuɗi ba sai ba kawo kuɗin ce ba ne.
Mm.
Namiji bai san irin wannan wayannan ƙananan ƙananan abubuwan, ba kullum ake sha ka kuɗin su ba.
Na'am.
Mace mai dabara ta ce kawo kuɗin abu kaza, ta karɓa, to ya ce to ina jin kwana ku zai ƙare, ta ce da kwana 5.
Mm.
Haka ake nan da ya zo a kwana ku kuma ƙara wani sai ɗan diriri gashi ce dama muna da shi a ci. To wannan mace ba fa ƙaramin sai daraja ta yi gunta gurin miji ba.
Mm.
Amma mai cewa kullum ba ni wai dan masifa ba za ta kafa dashin samun wani kuɗi a cikin wannan watan Ramadana. Watan da ake so ki yi ma ki naki taimakon, wace gudunmuwa kika bayar, ko ba ta kuɗi ba, ta tattali da kula masa.
Mm. Na'am.
To sai a yi wannan gyaran aka yi.
Mm.
Mace mai tsari ya san kanta, duk inda 5 ta ka zuwa 5:30 ta kammala komai, zuwa 6.
Na'am. Mm. Mm.
To amma ba so sai kenan an gama shi, an gyara gindin murhu, an share, an goge, ta zabga wanka, ta ajiye turaren wutar ta kusa, kawai zuwa sai ce a ce Allahu akbar, ta ɗebo gaba ta watsa abinta a ciki, yana ɗauka da ƙanshi da baki ɗaya.
Na'am. Mm.
A lokacin da ta gama abu girkinta, zama take ta karanta Alƙur'ani, zama take ta yi istighfari, zama take ta yi hailala, zama take ta yi annabi salati, duk wasu abubuwa ta tanaje su.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wallahi duk sanda mijinki zai tafi ki kan da duma tarbi, shakka ki ma yake yi. Ka san me da mara kirki ne?
A'a.
Tsoro yake kar ta harbi jirgin sa. In mai kirki ne, san ki ke ce alhamdulillah mun ana taimaka addu'a kan harkokinmu.
Mm.
Da haka mace mai riƙon carbi, mace mai zama kan dadduma, mace mai riƙen alƙur'ani tana ba wa miji tsoro da gasken gaske.
Mm. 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 Ko da ita kaɗai take son zama anta.
A'a, to ka gani fa, ta ɗauko layin da mata ke so.
Wato ga lokaci.
Ga lokaci za ta kwarari abubuwanta, za ga nan da nan ka za komai za su tafiya.
Mm. Mm.
Wallahi gidan da ake karanta Alƙur'ani, Malam Abubakar, ake sallah akan lokaci, ake da tsari na cin abinci, wallahi tallahi sun fi kowane gida samun kwanciyar hankali, ba sa yawan ciwo.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Amma a gabza wannan, a maka wannan kunu alala waye waye wuf, saboda girman Allah ina ce ko da ka wannan ne ma kai ma ci wannan, ni ma na ci wannan, dan mun ina za a yi wannan tsari. Shi yasa ai aka ce wato ku ba da zakkar jikin ku bin Ramadan, ma'ana jiki yana ɗaukar wasu abubuwa Wanda aka ba su saboda haƙuri da ciki sai aka ai Allah ba ibada ladan wato masu haƙuri bi gairi hisab.
Mm.
Saboda mai shi azumi haƙuri ne, akwai haƙuri daga ci, akwai haƙuri daga sha'awa, akwai haƙuri da abubuwa da yawa da azumi ke sa maka.
Mm. Mm.
Wallahi azumi zama yake in bayan sa ma in ya wuce shi kake kamar kana azumin, ko kuma ka ga cewar ko kana azumin kamar alwala ce ka tawarware, magana ma baka so ka yi ta mana wannan. To da haka kafin lokacin ta yi ƙoƙari ta kammala abubuwan take so, ta tsara gida yayi, sai wajen cin abinci.
Mm.
Da haka mace da ta san kanta ana ɗan kurɓar wannan, ko ba a ci aka kira sallah sai ku kusa da sallah, a'a, ku ba wa haƙƙin sunna ta Annabi alaihi salatu wasalam.
Mm. Mm.
Ya ce a fara yin buɗe baki wa ma ko da ruwa ne da aka kira nan ka fara, kuma ba haka nan za a ɗauka ba, ana so a fara buɗe shi da addu'o'i.
Na'am.
Ba da an ce an kira sallah ka ɗauka ƙaƙa, a'a, ka ɗauka a lokacin nan kai addu'a ka ta shan ruwa.
Mm.
In ɗauka ce Allahumma laka sumtu wa laka rizqu wal afdir, ko shi ka ɗauka ka faɗa mafi sauƙi, Allah azumi naka ne, buɗe baki naka ne, kuma arziki gare ka muke neman sa. Saboda haka idan ka faɗi wannan ko wannan, kai ka ce ya Allah ga ƙasar mu, Allah ka saita mana ita, matasan mu suna ta gudu suna barin Najeriya, Allah sun tafi ƙasashen suna ta wannan, ya Allah abubuwa suka matsala na gari, Allah kai mana.
Mm. Mm. Mm.
Sannan ka da kai wa kanka, ka fara wa kanka, sannan ka wa ƙasar ku da jama'a ku. Wannan shine mutum na gari, ya yi wa kansa ya musulmi, sai ga Allah ya taimaka.
Na'am.
Kuma shirin ƴan uwanmu na musulmi suke ta ƙasashe suke shan wahala, a haɗa su addu'a.
Mm.
Wannan fa idan muka fita daga Ramadana, duk wanda imin kuka ba Ramadana ko da za mu datse masa. A to ga fa Allah ya ba mu, ba mai kai mu kuka, Allah ya baki ku baje ki nema bonus na Allah, ku kwasa ka kwasa, shi kenan an gama samun abin da ake so ba maka.
Lallai dai kam. Eh. Mm. To masha Allah. Masu kallo, a shiri kuke kallo daga nan Matashiya TV, muna tattauna da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, tana bayani akan irin tsare-tsare da ya kamata ma'aurata su yi musamman wajen buɗe baki, da kuma irin lokutan da ya kamata a ce ta kammala. Za mu karɓi saƙo, idan muka dawo sai mu ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Fatima Lawan Ali Ishaq Abubakar, wacce aka fi sani da ta sallah Nabilisi Bako MFR. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, shine wato Matashiya TV, tare da shirye-shirye watan Ramadana wanda za mu kawo muku don tabbatar muku da gyaruwar gidan auren ku da zama da jin daɗi da kuma cika ibadu. Wannan matashiya tamu wato tana ƙunshe da abubuwa waɗanda suke kare gyare-gyaren aure, ku rubuci shirye-shiryen da za ku ga cikin watan Ramadana, wanda idan kika bi shi zai ba ki kyakkyawan zama da mijinki, zai kawo miki tsari a rayuwarki, kai ma zai kama kyakkyawan zama da iyalinka, zai kawo kusanci da Allah subhanahu wata'ala. A ci gaba da bin wannan tasha tamu, muna fata wannan gidan TV namu a ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya ƙarfafa gwiwa kuma Allah ya gyara ƙasar mai kawo mana kwanciyar hankali da jin daɗi da cika watan Ramadana da samun karɓuwa gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana kamar da Ubangiji ke cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumi na wani ko ne sakamakon shi. Da haka kun ga sakamakon azumi ya fi ƙarfin komai, da haka ko abu kika yi na kafara da ake biya rana da kiyama, ba a ɗaukar azumi a biya shi saboda darajarsa da girman sa. Haka ki kiyaye azumin ki, ki kiyaye bakin ki, ki kiyaye sallar ki, ki sami yarda Allah. Matashiya TV ta ku ce a koda yaushe, a tamu ce ta ku ce. Ubangiji Allah amsa mana, ya tabbatar da alkhairin da muke nema a ciki. Allah ya sa mu dace. Ramadan Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Masu kallo, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim. Ku kasance da Matashiya TV a cikin sabon shiri na musamman, wato ma'aurata a Ramadan. Shiri ne wanda ya ɗauko al'amuran rayuwar ma'aurata a watan azumi. Za mu dinga tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah, a cikin wannan wata mai albarka domin baiwa ma'aurata shawarwari ta yadda za su gudanar da rayuwar aurensu a watan Ramadan, tun daga farkonsa, tsakiyarsa da kuma ƙarshensa har zuwa lokacin sallah. Kada ku manta sunan shirin Ma'aurata a Ramadan. Ma'aurata a Ramadan a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna Matashiya TV. Ramadan Mubarak. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, ga lokaci na buɗe baki da lokacin da ya kamata a ce ta kammala ayyuka da kin bayar da bayani a kai. To na sahur kuma fa, sannan mu je ga lokacin kuma da shi kansa mai gida za a bashi.
Gaskiya ne.
Mm.
To lokacin sahur dama akan so domin kuwa don bambanta kanmu da Yahudu ko Nasara, su ne ba sa yin sahur.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Shi sahur ɗin nan sunna ne.
Na'am.
Akan so idan an ci abinci dama farko an yi buɗe baki akan taɓa aka taɓa, wasu suna bari suna daga ashan sukan ci abinci to isasshe lokacin nan.
Mm. Na'am. Mm.
To akan so tsakanin cin abinci a lokacin isasshe da zai kamata To an ɗan motsa, dama an je an yi sallah, ai ba an yi buɗe baki, an ɗan ci, an yi ba magariba, an ci abin da aka ci. To an je an yi kuma tarawih, so an je an motsa, shine sallah, suna ta sallah a shago.
Mm.
To an je an yi, an dawo. To an dawo lokacin abu ɗan mai ɗan daɗi da masu samu an ɗan wanda Allah ya hore an ɗan ci shi. To alhamdulillah, an taɓa karatu ake, wani abu ake, in kuma sauraron tafsir ake yi da sauransu, in mai zuwa tafsir ne da sauransu. To an daɗe an kwanta an bacci, komai da ake buƙata a ya wakana, kuma ake wannan an huta da sauransu. To ana son wajen sahur a samu kar ya wuce ƙarfe 4 za a ɗauka.
Na'am.
Kaga duk abin da taɓa da zuwa kwata ko wani abu ne an je gama, da a gama an yi komai, an yi brush, an gyara, an komai. Ni har yanzu ban goyi bayan yin brush da man haƙori da rana ba.
Mm.
Mun ga dai malamai suna cewa ba komai ba ne aka faɗa ma, amma ina so duk wanda zai yi brush ɗinsa da rana ya yi da aswaki, shine sunna Annabi alaihi salatu wassalam.
Mm.
Gaskiyar magana, ni har yau na kasa nutsuwa in cika man haƙori da rana, cika baki na in goge ɗanɗanon sa, ni har baya fita daga baki.
Na'am.
Ka gani, ya kamata mu ɗau dakan sunna. Mu dai tun farko asuwaki aka saka, ko da jiya cewa ma ba za a yi brush da yatsa ba da ake na da alwala, wai Annabi bai ba, to banda abinsa ya wuya ta da asuwaki. In aka samu dai a yi a gurin lokacin sallah ba laifi ba ne.
Mm.
Shi sa ake son yin asuwaki, ga sunna ce, ga lada, ga kuma ka samu kai koyi da Annabi alaihi salatu wasalam. Da haka sun a nan sai ka ɗauka ka yi na man haƙorin ka, wai ka yi sosai. Daman shi afwan, shi kansa yin brush ɗin idan za a kwanta ake yi.
Mm. Na'am.
Idan aka yi shi aka tashi da safe ba sai an kuma yi ba. In aka abu aka yi sai an aka yi sallah ake so. Wasu ma sun ci abinci ma suke yi. Ka san menene, ai baka ci komai lokacin ba, kuma an wanke baki da sauransu.
Mm. Mm.
Shi ana so idan aka yi wannan brush ɗin ma suke yi, masu yi ma da safen, ana so aka yi shi a ba da minti 30 kafin a ci abinci. An fi samun lafiyar haƙora.
Na'am. Mm.
A ba da kamar minti 30 kafin a ci abinci. Haka masu yin sahur ɗin nan idan kuka yi kuka gama, to ku in ba masu cin abinci ba ne, a yi ko da maƙurwar ruwa ne, lallai a tashi a yi sahur ɗin a yi.
Mm.
Ko da an kusa a salatu ne a tashi a yi, ko da da ruwa ne maƙurwa ɗaya a tashi a yi shi, an samu ladan sunna.
Na'am.
Da haka mai yin wannan sai ɗauka. Shi kuma ɓangaren miji, yawwa, lokutansa lokutansa masu daraja ne.
Mm. Lokacinsa. Mm. Na'am.
Azumin ki sai ya fi albarka, sai ya fi kyau.
Mm.
Akwai namijin da yake da buƙatar kula iyalinsa, azumi ba hana shi wannan.
Mm. Na'am.
Wani da an sha ruwa, mun samu sahabin da yake shi da mace ma yake buɗe baki.
Na'am.
Eh, in aka yi sai sahur ɗaya da wani ɗinsa ma, iftar ɗinsa ma, fitar ɗinsa zai tashi, iftar ɗinsa zai tashi, wani buɗe baki da yakan yi shi da matarsa ma ta san sun sani. To kai ka ci ai ke kai kenan shi ne kamar ɗakuya babu ɗaya. Sunna ce ƙwaƙƙwara wanda ce ɗauko ta yi ko yayi da mutane magabata.
Mm. Na'am.
Da haka mace abin da take buƙata ita a gidan aure, ba ki da zaɓin kanki. Ki zama macen da za ki ba wa mijinki gudunmawa. Abin da kuke ƙi ma ki ga mai wannan bai ƙi kishiya ma kina wa miji haƙoƙinsa, wani ba aure, wani fa auren duk wanda sai yasa yake yi. Tunda muna so a yi aure, mu ce kai auren ba auren za a yi ƴaƴanmu da ƙannenmu da sauransu.
Mm.
Amma wani wallahi da ga ce a tsari za ta aure bai samu nagartar abin da yake so ba. Ta bar shi ba kula da cikin abincinsa, ba wata hira mai kyau. Ita babbar hira ta bata kuɗi, da ya tana fushi ko zargin sa, da ya fita ya zance da ƴan mata, da ya fita wani, ba za ki taɓa samun nutsuwa ba, ke kenan kullum a lalace. Da ya kamata yake kiyaye lokacin haƙƙinsa. Duk namiji ne ai afuwa magana tana nauyi, namijin da ya cika son kula matarsa ma shi ɗan kirkin.
Mm.
Ai ɗan iska da yake ce ɗan iska shine da bai zama da ke aure ba, amma mai kula da aure shine mai cika sunnarsa, shine mai cika cikakken sunnarsa ta aure. Tunda shi ma da Bahaushe an ce mai sunna ɗauka yake abu na aure shine sunna. Yanzu kawai ka fito ka ce wallahi tallahi daga ina kake, ai daga gida ne, wallahi shiga da gida ne sunna. Kai ana ɗauka ne ba gudu. Sunna akwai cin abinci sunna, akwai hira da iyali sunna.
Mm. Mm.
Amma da ya ce da ya fito ya ce a wani Allah gida na koma ne sunna an dawo, to ba abin da Bahaushe ya fassara ka je ka ga iyali. In ko sunna ba haka take ba.
Mm. Mm.
Bahaushe sunna ɗaya sani da ka abu sunna ka ce ashe kenan shi sunna to sunnoni ba da yawa gaskiya da yawa.
Mm. Mm.
Sai dai aure sai yayin da aka zo ki tabbata kin cika masa wani haƙƙi, za ki ga kin ja daraja a gunsa.
Na'am.
Shi sa ai matan suke kula da kansu, abin da yake sa kenan su faranta mazajen su. Kuma wallahi duk namijin da yake samun kwanciyar hankali da mace, wallahi abin mamaki, za ki ga yana kula da haƙƙinki, ina sanin darajar ki da gaske. Kuma ko abincin ne mai ɗan daɗin ko wani abin ne ya ƙoƙari ka miki, to saboda Allah ke ba adan ke ba cika abin tunda ta faɗa ta malam Bahaushe, sannan babu wannan, ta yaya za a ga an samu wani addu'a ƙwaƙwara a watan Ramadana?
Mm.
Lalle ki kiyaye gindin murhun nan naki, ki kiyaye yawan karatun ki na Alƙur'ani, ki kiyaye haƙƙin dare, ki tsaftace jikinki.
Mm.
Wannan miji zai samu ƙwaƙwaran abin da yake so. Haka za ne kai ma kamar da ina ce abin da mata yake a kansu su ma a kan maza, kai ma ka tsefe, Ƙyalƙyale ba kamar gashin baki ba, yana tsami can na ɗagawa ko yaushe.
Mm. Suma. Mm.
Wata ce mata ce wallahi ita sallama mijinta wallahi da tsamin take gane ya shigo gida ko za a zo ɗauka ta fita. Ta ce wallahi ko ɗaki shigo malama, wallahi da ya gane ya zo ɗakin nan tsamin sa sai ya kewaye ɗaki. Na ce to, na ce haƙuri ake koya masa wanka, ki ɗan gyara abubuwan da ki dinga. To kuma maza ana so kuma ku dinga ɗanɗarewa, ku ɗan gyaggyara da sauransu. Ɗan alimin ɗin na ɗan murmurza shi a ciki kafin a shiga wanka. Iya kowane ya san da jikin mace namiji ba ɗaya yake ba.
Na'am.
Ƙarfin gumin su ma ba ɗaya yake ba. Da haka su da haka za a sa ka tausa ai arrojali qawwamu ɗin wanda sunan ya kama qawwamu ɗin ne kuma mai nasu da ƙarfi yake tafiya. To da haka sai ka gani sai a kiyaye, sai a ta haƙuri ki sami irin wannan iya sussunnuwa sai ki haƙuri ki ɗan gyaggyara shi a hankali, ke dai kar a ji a jikinki, wallahi shi zai yi a zauna lafiya. Ke kuwa sai a samu matsala domin kulli a hannunsa yake, wancan buɗe hannunsa yake. Allah ya sa mu dace.
To amin amin. To masu kallo, saboda yanayin lokaci za ku kasance da mu a mako mai zuwa domin jin batun da za mu tattauna. Malama, Allah ya saka da alkhairi, sai ke sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alaiki salam wa rahmatullah. Masu kallo, shiri kuka kalla wanda muka tattauna da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato malama ta sallah. Mun tattauna akan shin wani lokaci ya kamata a ce mai gida ko kuma uwar gida ta kammala ayyukan gida, musamman na buɗe baki da kuma sahur, da kuma lokacin da ya dace na mai gida. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. A madadin wadda ta sada mu da ku, Hauwa Shehu Adam da Muhammad Tadan Fulani, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa mako mai zuwa in Allah ya kai mu.